Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta ɓara a karan farko tun bayan da kotu ta rushe shugabancin Abdullahi Abbas tare da halarsa na ɗan zago, jam'iyyar ta ce babu inda aka gabatar mata da wancan hukunci da ake cewar an yi, bare ma dai ta iya nazartarsa, kuma ba ta da wani labari na cewar an gudanar da zaɓuka guda biyu a jihar Kano. Yanzu haka dai kwamishinan raya karkara Musa Iliyasu Kwankwaso ya ce a shirye gwamna Abdullahi Umar Ganduje yake yayi yafiya ga 'yan bakon, amma dai zancen raba mukaman jam'iyya da wani ko wasu bata mata so ba, tunda an riga ya an yi ta yanki ta gille a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata a Kano. Bikin cika shekaru 25 da kafuwar ƙaramar hukumar Fagge ya sake tare da hazan siyasa tsakanin jagororin jam'iyyar APC yankin bayan rashin ganin fuskar wakilin Fage a majalisar ƙasa a wajen taron. Sai dai wakilin ya ce babu wani biki a wajensa da ya wuci bunƙasa rayuwar al'umma. Honorable Shehu na Allah Kura ya ce duk wata hidima da wani zai yi wa ilimi a jihar Kano kuma bayan gwamna Abdullahi Umar Ganduje ne da kuma Sardauna. A dan haka ne ya ce koyi da su wajen tallafa ilimi na nuna cewar barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba. Duk dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, Assalamu alaikum, Khalid Shatima ne yake muku sallama ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Kamar da aka ji cikin daren jiya Litinin ne uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta ce duk wata magana da ake yi dangane da hukuncin da wata kotun tarayya ta zartar, wanda ake cewa an rusa zaɓen shugabannin APC ƙarƙashin Abdullahi Abbas, wanda ke more goyon bayan gwamna Abdullahi Umar Ganduje, tare kuma da tabbatar da na Alhaji Ahmadu Haruna Danzago ƙarƙashin sanata Malam Ibrahim Shekarau, ba ta da masaniyarsa, domin dai babu ta inda aka gabatar mata da kunshin wacce shari'a, bare ma dai a ce sun san da shi har ma dai sai iya nazartar hukuncin. Shugaban jam'iyyar APC na riko Mai Mala Buni ne ke tabbatar da hakan ta bakin sakataren yaɗa labaranta Sanata James John, yayin da yake ganawa kenan da manema labarai a birnin tarayya Abuja. Kazalika ya ce uwar jam'iyyar APC ba ta da masaniya akan cewar an gudanar da zaɓe tsagi biyu a jihar Kano, domin bata sa kowa ya yi hakan ba. Ya ce mu shugabanni ne da muka san ya kamata, a don haka babu ta yadda za mu iya yin tsokaci akan hukuncin da ba gabatar mana da shi ba. Abin da kawai zan iya shaida muku shine za mu nemi a gabatar mana da hukuncin, alaba shi mu nazarce shi domin dai sanin mataki na gaba da za mu ɗauka. Amma dai muna so duniya ta shaida cewar ba mu baiwa jagorori biyu wata takardar zuwa su gudanar da zaɓe a gurare daban-daban ba a jihar Kano. Yin hakan kamar dai iza wajen rikici ne a tsakanin dukkanin ɓangarori biyun wanda dukkaninsu 'ya'yanmu ne. Mun san waɗanda muka baiwa aikin gudanar da zaɓe na Kano kuma sun je sun yi aiki, wanda nake tabbatar muku cewa da sakamakon su ne za mu yi aiki. Bugu da ƙari, shi ma cikin wani gani da yi da manema labarai, jagoran tawagar da aka ɗora wa alhakin gudanar da zaɓen wanda ya tabbatar da nasarar Abdullahi Abbas, Barista Awal Ibrahim, cewa yake zaɓen da aka yi bisa jagorancin gwamna Abdullahi Umar Ganduje shine sahihin zaɓe, kuma ya ce sun yi sun ƙare kalau ba tare da wata hatsaniya ba, domin ya ce mun zauna da dukkanin sauran masu ruwa da cikin jihar Kano a cikin jam'iyyar APC, wanda da ƙarshe muka koma Abuja domin mayar wa uwar jam'iyya bahasin sabbin shugabannin da aka zaɓa. To amma kamar yadda aka sani, tuni gwamnatin Kano ta bakin kwamishinan ta na yaɗa labarai Comrade Muhammad Garba ta ce sun ɗaukaka ƙara domin dai neman bahasin ko ita wajen kotun wacce ta zartar da hukuncin da ke nuna cewar an karɓe shugabancin Abdullahi Abbas tana ma da hurumin sauraron ƙarar koko dai aka san haka. Ɗaukar ƙarar dai ta bayyana ne daga ɓangaren shugabancin jam'iyyar na ƙasa ƙarƙashin Mai Mala Buni ta ƙarƙashin kwamitin da suka gudanar da zaɓen a nan Kano, da kotun farko ta yi watsi da zaɓen nasu tare da tabbatar da na Alhaji Ahmadu Haruna Zago. Buƙatar dai ita ce hana waɗanda ake ƙara ayyana kansu ko yin wani abu ko ma dai wani motsi da ke tabbatar da su a matsayin halastattun shugabannin jam'iyyar APC Kano, kamar yadda kotun farko ta ba su hukunci. Har sai ta kammala shari'a sauraron koken da suka gabatar na ɗaukaka ƙarar wanda aka sanya ranar 16 ga wannan wata domin zai fara gudanar da shari'ar. Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, kwamishinan raya karkara da bunƙasa rayuwar al'umma na Kano. Wannan ce ma ta satin da farko ya nemi 'yan jam'iyya su kwantar da hankulansu domin kada mage bayan kane ba.
Dama mun faɗa mun ce gaskiya za ta tabbata, duk girman sharri, duk girman zambo, duk girman hayaniya, kwana 40 gaskiya za ta tabbata. To mun gode Allah, uwar jam'iyya ta ƙasa ta tabbatar da shugabancin Abdullahi Abbas da kwamitin da ta turo. Abin da ya rage shine kotu ta tura da sammaci, domin ta yanzu ba ta ga sammacin ba. Kuma mu a ɓangaren mu dama tuni mun ce akwai kotu ta biyu, akwai ta Supreme Court, kuma mun saba ko a baya lokacin Kwankwaso. Saboda haka aka yi ta wannan rudin ana ma ba za a rantsar da mai girma gwamna ba, aka rantsa, aka tafi kotun farko, ta biyu, ta uku, gaskiya ta tabbata. Mun riga mun saba, duk wani abu da mutum zai faɗa sai dai kuma ya faɗi san ransa. An gama da wannan da yadda Allah, babu wani abun da zai faru. Mu jira mu ga kuma abin da zai faru wajen ci gaba da kaddamar da su, a ci gaba da aikace-aikace, mu tunkari Kwankwasiya ita ce a gabanmu.
Wannan yana nufin ba za a kira su a zo a zauna a daidaita a duba idan magana ne inda ake da korafin uwar jam'iyya ta shiga da dattawan jam'iyya a samar da sulhu, kila a ce kowa bai sami yadda yake so ba, a yi 50-50 a jam'iyya, watakila a zo da irin wannan tsarin a yi tafiya tare. Tunda kamar yadda kake faɗa, ita siyasar nan gaba ɗaya magana ce ake yi ta buƙata. Ko la Allah hakan ma zai sa su sauya daga waccan matsaya ta shiga kotun a janye karar a zo a tafi tare.
Kamar inda ka sani, kwamiti wanda aka naɗa ƙarƙashin Abdullahi Adamu ya zo, kuma dukkanin cewar abubuwan da suka yi ƙorafi a kai guda uku an yadda an amince, an ce duk abin da suka yi ƙorafi za a gyara. Kuma gauna da kansa ya faɗa, ina cikin wanda aka yi zama da shi tare da wanda suka yadda wanda i jagoranci ɓangaren su a ƙarƙashin sanata na Kano ta tsakiya, Sardaunan Kano. Saboda haka ai mu kullun a shirye ake, kuma abin da na faɗa na ce Abdullahi bai ya yarda, gwamna ya yarda a zo duk wanda yake da korafi a yi, amma jam'iyya idan aka yi zaɓe babu yadda za a zo a ce a fasa ta a raba, domin already an yi zaɓe an gama tun daga kan mazaɓa zuwa local government zuwa jiha. Amma yin abu ne wani abu na gwamnati, wannan wani abu ne daban wanda hurumin gwamna ne, in aka roƙe shi zai iya yin adalci akan wannan yayi, domin yana da hurumi.
Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso kenan, sarkin yaƙi na Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, kwamishinan raya karkara da bunƙasa rayuwar al'umma na jihar Kano. Wannan hali dai da aka samu kai a ciki ya sa a cikin ƙarshen makon da ya gabata aka yi wani zama tsakanin jagaban wato Bola Ahmed Tinubu, jagoran jami'ar APC na ƙasa, da kuma jagoran 'yan bakwan Sanata Ibrahim Shekarau, domin ganin an samar da daidaito tsakanin ɓangarorin biyu. Kasantuwar kanan alƙiblar siyasar arewacin Najeriya da darewar jam'iyyar a jihar ka iya zama barazana ga fatan su na ci gaba da riƙe kambun mulki a shekarar zaɓe ta 2023. Ko an cimma cikakkiyar matsaya a yayin wannan zama?
Ya saurari can, ya saurari nan, ya yi wa kansa hukunci. Wata shawara zai bayar, babu laifi, ko ya nemi su ba su shawara, ko ya nemi jam'iyya ya ba su shawara. Wannan ya rage da masu a matsayinsa na ɗaya da cikin iyaye a jam'iyya. Wannan
Amma wasu na ganin wannan ziyara taka ga Tinubu kamar gaisuwa ce da roƙon iri, tunda suna raɗe raɗin cewa nan kusa za a rantsar da shugabannin jam'iyyu da aka zaɓa na jihohi.
Baya ciki, kuma ni ba ni da labarin cewa shugabanni na ƙasa sun sa wata rana da za su rantsar da shugabanni.
Wasu na ganin cewar kamar kuna bijirewa dukkanin abubuwan da kuka cimma a zaman da kuka yi da kwamitin Abdullahi Adamu da jam'iyyar ku ta APC ta aiko Kano, da ya ce ku janye karar da ke gaban wata kotu wacce ta rushe shugabancin Abdullahi Abbas.
A ai abin da aka tattauna a ranar, dukkan su Gwamna Ganduje shine ma yin wannan gaba ta shugabancin jam'iyya, tun da magana na kotu, a jingine ta, kar a taba ta har sai an ji abin da kotu ke. Muka ce to mu ba wani abu da za mu ce illa mu ma mun ce a jira. So kwamitin Abdullahi Adamu da suka zo ba su wata magana akan wannan ba, kuma sun ce su ma jira tun da magana na gaban kotu.
Sanatan Kano ta tsakiya kenan, Malam Ibrahim Shekarau, jagoran 'yan bakwai da suka barwanta kansu da shugabancin Abdullahi Abbas. Ko da ƙaramar hukumar Fagge da ita ma cikin ƙarshen makon da ya gabata ta gudanar da taron bikin cikar ta shekaru 25, a gabar da ake samun cece kuce a tsakanin waɗansu jagororin ƙaramar hukumar da wasu ke alakanta shi da cin karo irin na buƙatar siyasa. Honorable Ibrahim Muhammad Abdullahi shine shugaban ƙaramar hukumar. Bayan godiya ga Gwamna Abdullahi Umar Ganduje da sauran jagororin siyasar yankin, ya yi fatan al'umma za su ci gaba da ba da haɗin kai wajen ganin an ci gaba da bunƙasar rayuwarsu.
Muna kuma godiya ga al'ummar karamar hukumar Fagge tun daga wanda suka kafa wannan gari namu mai albarka zuwa yau. Muna fatan Allah Ubangiji ya yi wa duk wanda yake karamar hukumar nan albarka, ya rufa masa asiri a duniya, ya rufa masa asiri a lahira. Kuma muna godiya ga al'ummar Fage na irin jajircewa da suke da ita da kuma irin goyon bayan da mu suka bamu tun daga waccan tenuwar har zuwa ga wannan tenuwa, da haɗin kai da goyon baya da ake bayarwa da samun zaman lafiya a wannan karamar hukuma ta. Muna godiya sosai ga Allah, muna godiya gare su. Allah Ubangiji ya haɗa kawunan. Asalin Fage, kamar yadda kowa ya sani, karamar hukuma ce wadda suke da kishin kansu. Kowane lokaci duk abin da ya shafi mutum ɗaya ya shafe su gabaki ɗaya. Muna roƙon su da Allah ya taimake mu kuma ya sa su ci gaba da wannan gudunmawa da goyon baya da suke bawa karamar hukuma tamu mai albarka.
Honorable Ibrahim Muhammad Abdullahi, lakabin Shehi kenan, shugaban karamar hukumar Fagge. Ko da yake rashin ganin fuskar wakilin al'ummar Fagen na majalisar ƙasa Honorable Aminu Suleiman Goro yayin wancan biki ya haifar da cece kuce wacce ake baiwa fasarar nuna halin koyin kula ga al'ummar ƙaramar hukumar da kuma abin da ya shafi ci gabanta. Sai dai wakilin ya ce rashin ganin fuskarsa a wannan biki bai wuce rashin samun gayyata daga jagororin taron ba, yana mai cewar ba shi da wata matsala da hakan, domin babban biki a wajensa bai wuci na buɗe ayyukan bunƙasa rayuwar al'umma ba.
Ban je bane dai saboda waɗanda suka shirya taron watakila ban cancanci zama ɗaya daga cikin waɗanda za su gayyata a gurin taron ba. Saboda haka matsayin musulmi na cewa halartar gurin da ni ba a gayyace ni ba. Saboda haka a nawa bikin, idan Allah ya yarda, zan buɗe sabon rijiyar burtsatse wanda na gina a mazaɓar Fage B wanda take dandali ɗan mukulli amfani da hasken rana. Zan ƙaddamar da buɗe masallacin da ke cikin makarantar Bayis Adamu wanda na gina domin amfanar ɗalibai da malamai da kuma dukkan al'ummar musulmi. Zan kuma je in buɗe ƙarin ajujuwa insha Allah wanda nake yi a makarantar 'yan mata da take cikin masallacin Fage, Gaman Arabic Secondary School kenan, masallacin Fage. Zan buɗe ayyukan sa wutar lantarki wanda na yi a cikin mazaɓun Fage D2 a layukan Wakwa da layin Dabinai da layin tsohon shugaban ƙaramar hukumar Fagge Habibu Salame Lemo da kuma layin 'yan taya. Sannan zan je in buɗe ƙarin ajujuwa guda shida wanda muka ƙara a makarantar Aminu Gora Model College wanda take 'yan mata Rijiyar Lemo. Za kuma mu je mu tabbatar da ƙarasawa da kuma bikin buɗe katafaren titin da muke yanzu a ɗan Rimi mai tsawon kilomita 2.5 wanda aiki ya yi nisa. Zan kuma yi abin da aka saba din insha Allahu. Mun samu gurbi na tura yara guda biyar a makarantar prison service wanda yanzu da sun gama za su fara ayyuka. Akwai wasu guda biyar su ma waɗanda za su tafi sabuwar makarantar gwamnatin tarayya wacce take gidan Madi a jihar Sokoto, kuma da 'yan karamar hukumar Fagge za a fara aiki. Waɗannan su ne sababbin ayyuka waɗanda na aiwata daga sati 3 zuwa yau. Muna fatan Allah ya ansa mana, kuma jama'a karamar hukumar Fagge sai su duba su ga wanne ne ya fi cancanta a matsayin murnar cika Fage shekara 25.
Honorable Aminu Suleiman Goro kenan, wakilin al'ummar Fage cikin zauren majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya. Tun da gaba ce ta ayyukan wakilai, shi ma Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake na Ungwaggo da Minjibir ya gudanar da aikin ginin blok mai ajujuwa huɗu a makarantar ƙaramar sakandare da ke mazaɓar Tsakiya wacce ke ƙaramar hukumar Minjibir, har ma shugaban makarantar Malam Ɗahir Haladu ke miƙo godiya gare shi bayan tsawon lokaci da ya ce sun ɗauka suna koke buƙatar su bata kai ga biya ba sai a wannan lokaci ƙarƙashin wakilcin Honorable Maruf Mai Wake.
Shekara 5 kenan muke tabi a zo a yi mana gini namu wanda mun daɗe muna ta squatting tsakaninmu da firamare, shi jawo mana ma muke operating da yamma. To yanzu alhamdulillahi Allah ya kawo mana wannan bawan Allah Sani Ma'arun Mai Wake wanda ya zo a yanzu haka ga ɗan kwangila injiniya ya zo ya ga guri wanda insha Allahu kayan aiki suna na ƙasa. To mune masa godiya 100%, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sa ya fi haka. Kuma wannan tawaga wacce ya turo mana gaskiya tawaga ce wacce take wakilai na gari wanda gaskiya su riƙe amana, kuma duk abin da ya kamata mu ji daga bakin su mun ji.
Malam Dahiru Haladu kenan, shugaban makarantar ƙaramar sakandaren mazaɓar Tsakiya da ke ƙaramar hukumar Minjibir. Haka batun yake a yankin Kano ta Arewa da muka jiyo shugaban jam'iyyar APC Ɗanbata tsagin 'yan bakwai Honorable Ado Rabiu Ɗan Bayero, wanda ya wakilci sanatar yankin Barau Jibrin wajen rabon tallafin awakai, kaji da kuma kuɗaɗe ga matasa maza da mata.
Ina zaune ni da shi nake gaya masa irin gwamnatocin baya masu albarka kamar Malam Ibrahim Shekarau da Rabi'u Musa Kwankwaso sun yi wannan irin empowerment na mata na awaki. Da ce ya kamata distinguished senator a aikace aikacen da kake na alkhairi, irin mata local na ƙauye ya kamata su ma a taimaka musu. A take agun ya kirawo mutanensa wanda yake sa ta tsara masa abu, ya ce mu je gashi nan. Aka kira wani professors, aka ce ga yanda za su ba mutane training kwana 4, yau ana training ɗin nan. Yau shine aka yaye su, aka ba su certificate, an ba wa mata dan akuya guda ɗaya da awaki guda biyu, an sake ɗaukar wasu an ba su awaki biyu da buhun dusa da kwalin kaji guda 50, wasu an ba su kaji guda 100 da buhu 4 na dusa. Bacin an baki abinci, an baki dabbobin, an baki 5,000, ki hau mota ki koma ko ki dan sai wani abu da zai inganta al'amuran nan. A madadin al'ummar karamar hukumar Ɗanbatta, girma sanata, sai dai godiya.
Honorable Ado Rabiu Dan Bayero kenan daga yankin karamar hukumar Ɗanbatta. Shi ma kwamishinan kuɗi na jihar Kano Honorable Shehu na Allah Kura mun jiyo yana yin waɗansu da kalamai na buƙatar samun haɗin kai a dukkanin al'amura, domin ta haka ne kaɗai ake samar da ci gaba da kuma zaman lafiya mai wanzuwa, yayin da kenan yake rabon tallafin kayan karatu a ƙaramar hukumar Kura domin bunƙasa harkokin ilimi a wannan yanki.
Yana daga cikin koyi na mai girma gwamnan jihar Kano a ƙudurinsa na ilimi kyauta kuma dole, a ƙudurinsa na tallafa a harkar lafiya. Haka wannan ƙuduri yana daga cikin koyi na tsohon mai girma gwamnan jihar Kano, Sardaunan Kano ta tsakiya, barewa ba za ta yi gudu ba, ɗan ta yi rarrafe. Na ba da ɗan kuɗin mota naira 10,000 don kona dagaci ya samu damar biyan kuɗin mota. Ka limamai, iyayen ƙasa, na'ibansu da ladanansu ba da kuɗin mota naira 10,000 da za su yi amfani da ita. Haka ladanansu da na'ibansu mun ba da 5,000 5,000 domin su ma su yi amfani da shi don su biya kuɗin mota. Aramomi da muka tallafawa da ɗan kayan koyo da kaiwa, mun ɗan ba da tallafi na naira 5,000 5,000.
Honorable Shehu na Allah Kura, kwamishinan kuɗi na jihar Kano. Wannan gabar ta kawo mu ɗaukar kalaman Iliyasu Koki da ke yaba wa wakilin sa majalisar ƙasa Sha'aban Ibrahim da irin yadda yake jibintar lamuran ilimi da kuma harkokin kiwon lafiyar jama'arsa.
Duba da yadda Sha'aban Ibrahim Sharaɗa yake kula da lafiya da ilimi, yanzu ka duba gani ya tafi asibitin Sharaɗa ya je ya duba marasa lafiya. Irin wannan shugabanci ake buƙata. Yanzu Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya alƙawari zai ɗaga martaba wannan asibiti wajen gyare-gyare, za a gyara asibiti na inganta shi kamar yadda aka yi na ɗan agundi.
Me yasa da can ba a yi ba sai yanzu?
Aikinsa ne fa. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ayyukan da yake a shekara 30 ba a taɓa samun ɗan majalisar da ya aiki da Sha'aban ba. Shi yasa ina kira da mai girma gwamna, ka zo ka bi wa'annan G7 domin me ka yadda wa'ancan ƴan tsiya-tsiyan, domin yanzu ana ɗiban yara ƴaƴan al'umma ana amfani da su domin su je su tada hankalin al'umma a jihar Kano. To alhamdulillah muna godiya da jami'an tsaro, ba wanda ya fi ƙarfin doka. Kuma wannan ƙasar da ka rinka magana cewa shari'a bata isa ba, lauyoyi ku riƙe mana wannan ƙasar, wannan rikodin din sai mana amfani a fil da zashi. Kuma shugaban jam'iyya Alhaji Ahmad Haruna Zago, ka jawo ƴan Kwankwasiya ma su jawo wannan jam'iyyar ba don komai ba saboda jam'iyya ta G7 ce. Yanzu a matsayina na PRO a karamar hukumar Birni, ai yanzu mun fara aiki ka'in bana'in game da ci gaban jam'iyyar APC a faɗin karamar hukumar Birni da ma jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.
Iliyasu Koki, hadimi a gidan siyasar Sha'aban Sharaɗa. Da wannan sai tagwayen tallafin AA Zaura, inda muka je jakadansa Ɗahir Mai Wadado na sayan kwafin littattafai 10 da aka yi wanda aka wallafa dangane da kyawawan ɗabi'un shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama akan kuɗi naira 400,000, yayin da kenan ya wakilci zauren a wajen wannan taro.
A matsayin yadda aka mutunta Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ba dan ya fi kowa ba, ina jin kusan duk gurin nan ni kaɗai ne ɗan siyasa, ba dan kuma a'a yayi wani abu wanda ake kallon kamar shi ne ya fi kowa, a'a kyakkyawan abin da yayi a ranar Maukibi da kyakkyawar abin da yayi a ranar Takuta, wanda shine na farko ya ba da naira miliyan 6 muka ɗau gidan talabijin aka kawo yanda take wakana a filin zagayen Takuta. Sannan muka ɗauki gidajen rediyo suka zo kai tsaye suke kawo mutane yanda ake take wakana a filin Takuta. Sannan aka yanka shanu ƙwaya 5, aka yi shinkafa, aka yi abubuwa, motoci suka dinga bi da hoton AA Zaura suna zaga suna bayarwa. Sannan ranar Kadiriya yana can birnin Paris ya turo da naira miliyan 2, ya ce a sai ruwa, a sai lemo, a samar da abinci, a yanka sa, a je a kai abinci wannan gurin, wanda haka muka sa motoci tun safe su kai su kawo, in ya ƙare a zo a ɗiba a sake komawa. Kuma sai da muka yanka sa guda wanda aka so shi 250,000. To irin wannan abu da AA Zaura yake yi da kuma irin gine-ginen Islamiyu da irin gina a ba da gudun motsa irin wayannan abubuwa ya sanya mu muka ci wannan Arziki, ba dan mun fi kowa ba, ba kuma dan ba kwa son kowa ba, ba kuma dan ku 'yan siyasa ba ne.
Honorable Lahir Mai Wuddadu, hadimin siyasar gidan Yayya Zaura. Har ila yau zauren da ya ci gaba da samun saƙon godiya da kuma Allah ya taya da ke bayyana ta bakin Abubakar Aliyu Darma, shugaban ƙungiyar musabakar karatun Alkur'ani, dangane da saka kyaututtuka ga dukkanin waɗanda suka shiga musabakar, waɗanda suka yi nasara da ma sauransu.
Shi AA Zaura shi ne jigon wanda ya kawo kyaututtuka, duk wanda ya shiga gasar da wanda ya ci da wanda bai ci ba, kowa ya samu. Kuma mune masa godiya, Allah ya saka masa alkhairi. Wanda ya ci na ɗaya an bashi babur da kuma kuɗi ₦10,000, wanda ya ci na biyu an bashi deep freezer da kuma kuɗi shi ma ₦10,000, wanda ya ci na uku an bashi keken ɗinki da kuɗi ₦10,000, wanda ya ci na huɗu shi ma an bashi keke na hawa da kuma kuɗi ₦10,000. Sannan waɗanda ma suka yi na ƙasan tun daga na ɗaya har zuwa na 20 kowa ya samu ₦10,000 goma nan. Bayan nan kuma ya kawo kuɗi ₦500,000 ya ce a bawa 'yan kwamiti. Mun gode masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Shi ma kansa Yahaya Adamu Garin Ali shi ne ya wakilci AA Zaura, kuma dama da shi muka kama kafa muka kai takardar gayyata ta matsayinsa a babban bako. Allah ya saka masa da alkhairi, shi ma Allah ya biya buƙatar.
Abubakar Aliyu Darma, shugaban kwamitin tsara karatun Alkur'ani ta talabijin da kuma rediyo a nan Kano. Da wannan kuma za mu ɗauki kalamai da ke bayyana ta bakin matashi Ibrahim Soja Kantin Kwari, wanda ya zo daga godiya ga Gwamna Abdullahi Umar Ganduje a madadin al'ummar Gwadabai dangane da aikin titi da ake shimfiɗa musu a yanzu haka.
Titi da aka zo aka a'auna za a sabanta titi daga ƙofar Wekanan, daga inda ya tashi daga Azman zuwa Karkare zuwa cikin Dabai aka auna. Mai girma gwamna, wa'annan mazauna yankin sun ce mu gode maka kuma suna tare da kai, kuma dama ɗansu ne kai, kuma gwamnatin ka suke biyayya. Shi isa wannan ƙungiya ƙarƙashin shugabancinta da sakatarorinta da mambobinta, jin daɗin addu'a da sauka Alkur'ani da aka gayyace ni na je na ga suna yi, na ce to zan zo in yaba musu bisa wannan jajircewa da suka yi. Mai girma gwamna, sun ce a gode maka wannan aiki da zai tashi daga Azman zuwa Karkare cikin unguwar Dabai. Mai girma gwamna, sun ce an gode maka, Allah ya saka maka, Allah ya saka gama lafiya. Da wannan kuma nake aika sako mutane a koma ai karatu, ba a iya turanci ba, ba a gane mai turanci ya sa gaba. Maganar gwamnan Jigawa da gwamnan Ekiti, mutane kawai kara zuba dama ake zaune, ba a iya gane turancin mai magana da yawun abin da suke nufi ba. Kuma jam'iyyar nan ba ta da kai, ba ta da gindi siyasan nan. To ga abu nan da yana neman yayi ribas. Malam Shekarau ya tafi wajen Tinubu saboda sun yadda sun gamsu gwamna ne da jam'iyya. To kaga komai zai iya canjawa.
Matashi Ibrahim Soja Kantin Kwari kenan, guda cikin hadimai da ke kare manufofin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a Kano, kuma hadimi na musamman a gidan Architect Suleiman Ahmad Abdulwahab, babban manajan darakta a hukumar KNUPDA. Wannan ta baiwa matashi Kura Baban Maryamu dama domin zuwa da ɗorawa daga inda ya tsaya daga na da hali da ya ce talakan ƙasar nan na tsinta kansa a ciki. Tsadar rayuwa a kullum tana ƙara ta'azzara yayin da kuma talauci ke mamaye al'umma, wanda ya ce ƙarara yana yin barazana ga ɗorewar zaman lafiya a Najeriya.
Yau a ce wai a zo ana titi a Tudun Yola zuwa Kabuga, an zo ana abin arziki, a turo an su mutane wanda ba sa kishin ƙasa, wasu ce wannan titin wai bai yi kyau ba. Akwai wani ana ce ma Alhaji Nazir Kabuga, wallahi sai da shekara 2 ina neman mana wannan titin, aka zo yanzu ana mana wai in ma an su mutane wanda ba mazauna wajen bane, wasu zo su zanga wai wannan titin wai ba shi da kyau. Saboda haka mu wannan titin da ake mana ina kyau, mu mazaunan Kabuga da Tudun Yola muna jin daɗin wannan.
Amma injiniyoyi ne ku da za ku iya sanin cewa inji ne mai kyau, Kura Baban Maryamu.
Yanzu su wanda suka zo suka ce su wannan titin ba shi da kyau, dan Allah dan Annabi zo su faɗa mana mazaunan Kabuga ne ko mazauna Tudun Yola ne? Kuma idan mazauna Kabuga ne, wanne taimako suka zo suka taɓa wa 'yan Kabuga, ko wanne ci gaba suka taɓa kawo Tudun Yola? Inda kamar yanzu a ce Alhaji Ibrahim Sande shi ya zo yi wannan magana, sai mu yadda wannan ɗan kishin ƙasa ne. Amma duk wannan mutanen da za su zo su yi mana magana ba za mu yadda da su ba. Saboda haka idan kana so mu yadda da maganar ka, ka zo ka ce mana ka kawo ci gaba Tudun Yola, wannan titi na Tudun Yola, Ubangiji Allah duk wanne ya mana shi, Ubangiji ya kai rahama kabarin iyayensa, Allah ya saka masa da alheri. Saboda haka Alhaji Naziru Ƙofar Kabuga, mun ma godiya da wannan titi da ka kawo mana. Shekara 2 kana neman titin nan, sai yanzu ka zo ake mana titin nan da kwalbatoci da aka yi a Ƙofar Kabuga. Allah ya saka ma Alhaji Naziru Kabuga.
Kura Baban Maryamu, guda cikin yan kishin ƙasa da ke koke da muryar talaka a jihar Kano.
Duka-duka da wannan shirin na gauta ya kammala a madadin Nasir Salisu Zango da dukkanin abokan aiki. Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Zulaihat Yusuf Aji da kuma Umma Suleiman Sagagi. Khalid Muhammad Shatima da na gabatar nake cewa a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, murya jama'a.